Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau yau ɗin nan, ko kuma mu ce a yanzu yanzu nan, muka samu wasu rahotanni wanda ku da kanku masu sauraro muke so ku yanke hukunci ko kuma ku ba da dama akan magance wannan matsala. Domin me? Matsatsalu ne wanda za mu iya cewa suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, ko kuma mu ce matsatsalu ne waɗanda suke faruwa akan waɗannan jarumai wanda ku kaɗai ne za ku iya magance matsalar. Domin me? Saƙonninku suna da matuƙar amfani a gurin dukkanin wani jarumi ko kuma jaruma. Wani matsatsalu ne sun faru da wannan jaruma da kuke gani kamar haka, wacce aka fi sani da Amal Umar, wacce ta fi suna kuma ta samu ɗaukaka a cikin fim mai suna Izzar So. Sannan bugu da ƙari akwai wannan jaruma mai suna Momee Gombe. Momee Gombe tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da ake matuƙar ji da su a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda ta samu ɗaukaka a ɓangaren fina-finai daban-daban. Inda an sa ko in ce mu ce ta samu zargi ta wasu ɓangarorruka, musamman ma inda ta samu zargi akan babban mawaƙi mai suna Hamisu Breaker, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa Hamisu Breaker shine ya kawo ta masana'antar shirya fina-finai, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato shine silar ɗaukakarta, inda har wasu munafukai ko kuma mu ce magulmata inda suke ta cece kuce akan ta, suke ta yaman ɗiɗi kan cewa lokacin da Momee Gombe ta shigo masana'antar shirya fina-finai ba ta da inda za ta je kuma ba ta da gurin da za ta je, don haka a gurin Hamisu Breaker take. Inda wasu da yawa suka tabbatar da cewa ta zauna a gurin Hamisu Breaker har na tsawon wasu watanni, inda ta ɗauke shi a matsayin miji kuma ya ɗauke ta a matsayin mata, inda wasu da yawa suka tabbatar da cewa sun sha ganin su ba su ɗaya ba ba su biyu ba, kuma sun sha ganin ɗakin da suke kwana, inda wasu da yawa suka ce ba wani ɗaki ne ma na zo a gani ba, domin a lokacin Momee Gombe ba a san ta ba kuma ba ma a santa a duniya ba, don haka ba ta da kuɗi a wannan lokacin. Sannan shi kansa Hamisu Breaker a lokacin bai suna ba, shi ma ba a san shi ba, don haka ba shi da kuɗi kuma ba shi da ko sisi a wannan lokacin. Hakan ne yasa ya kama mata ƙaramin ɗaki, ɗakin da ba wani ɗaki ne na a zo a gani ba, inda aka ce sun yi rayuwa a cikin wannan ɗaki har na tsawon wasu watanni, inda wasu ma suka ce wato sun yi rayuwa har na tsawon shekara guda, inda ya ɗauke ta a matsayin kamar matarsa kuma ta ɗauke shi a matsayin kamar miji, inda ita ce take mishi wanki, wanke-wanke har ma girki da dai ragowar abubuwan da aka san mace tana yi wa mijinta. Wannan zargi ne kamar yadda mutane suke faɗa. A yanzu ba mu da hujja, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu. Ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari ku ci gaba da bibiyar mu, za mu iya cewa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.